Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Gaisuwar mu salamu alaikum, ‘yan uwa, mu yi albishiri. Shirye-shirye na Sunna TV zai cire mu cikin garari. Gashi ta yi mana sabon tsari don aka wuce dukan haɗari. Tambayar ka a take amsa kan batunmu na yin azumi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. To biyo ni na baka bayanin lokaci ka bi dan nazari. Ai ruwa daga zaran an sha tun 7 fa muke ƙuduri. Har da ƙarin minti 10 saboda daɗin al'amari. In ka buɗe Sunna TV za.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar kullum, tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyi. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shiri shine shiri na 27 cikin wannan wata mai albarka. Gafarta malam, mai tambayar mu na farko yana tambaya ne a kayan yadda ake kabli da badi.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Sallah
Na'am.
idan ta samu tangarɗa, ba wai kowace tangarɗa ce ake rusa sallar ba. Akwai wasu tsare-tsare da musulunci ya tanadar wanda su ake gyara sallah a cikin sallah. Ana kiran abin a sunansa na yanka, sujudar da ake yi saboda an yi rafkanwa.
Na'am.
Ce mata ƙabli da ba'adi, wannan ba shine sunanta na yanka ba.
Na'am.
Kawai mutane ne, musamman mu a wannan yanki na duniya, muke ambaton abin da wannan suna, kamar dama sunan abin kenan ƙabli da ba'adi, duba da yadda aka tsara yadda ake gyaran sallar.
Na'am.
Asali shine Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya ce, duk wanda ya yi mantuwa ko ya kuskure a cikin sallah, fal yasjud sajdataini, sai ya yi sujada guda biyu.
Na'am.
Wannan kaga umarni ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada haka.
Na'am.
Akwai shahararren hadisi, hadisin Dhulyadain, sahabin nan da ake ce masa mai hannu biyu.
Haka ne.
Kowa ma hannunsa biyu ne, amma yana da irin extraordinary hannaye ne dogaye.
Na'am.
Maimakon a faɗe shi da wani abin da yake na aibatawa, sai aka faɗe shi da abin da yake ba za ka ji aibatawa ba, amma kuma ya ware shi a cikin mutane, ya zamto kamar inkiyarsa.
Na'am.
Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar la'asar. Haka ya zo a cikin ruwayar, la'asar ne, wasu ruwayoyin kuma bai ambaci sallar ba.
Na'am.
Sai manzon Allah da ya yi raka'a biyu, bayan ya yi zaman tahiya kawai sai ya yi sallama.
Na'am.
Sai mutane suka yi jugun-jugun, manzon Allah ya koma a gefe, har ma wasu na ƙoƙarin fita. Shine sai shi wannan sahabi mai suna Dhulyadain sai ya yi ƙuru, ya tunkari manzon Allah, ce, ya Rasulullahi, shin sallar nan kan mantuwa ka yi ko kuma an rage ta ne? Manzon Allah confidently, shi a ganinsa tabbas ne, ba wani abin da ya faru da shi, sai ce ba a rage ta ba ko ban yi mantuwa ba. Da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wai irin mutanen nan ne masu jiji da kai da isa da kuma kifaɗi ba. Daga bayan manzon Allah sai ya tambayi sauran sahabbai, a sadaka Dhulyadain, shin Dhulyadain abin da ya faɗa gaskiya ne?
Na'am.
Sai suka ce eh, raka'a biyu aka yi. Manzon Allah sai ya tashi sai ya yi Raka'a guda biyun da ya rage bai yi su ba. Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sujjada gabanin sallama. Wasu malamai masu bin diddigi sun ce irin wannan kurakurai a cikin sallah ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har kusan sau biyar a abubuwa daban-daban. A wata ruwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ma taɓa miƙewa a gurin da ya kamata ya zauna don sallar tahiya, don yin tahiya in ke so in ce.
Don yin tahiya. Na'am, na'am.
Kaga a nan gurin ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ragi ne. To shine sai malamai suka tattauna a tsakaninsu cewa to idan mutum ya yi kuskure a cikin sallah, ya kamata ya gyara ta? Gabanin mu je yadda ya kamata ya gyara ta, ya kamata mutane su sani cewa akwai kuskuren da in aka yi shi a cikin sallah fa babu abin da yake gyara shi. Sai dai kawai a ce abin ya ɓaci. Ɗau misali, a ce sai mutum ya manta bai yi ruku'i ba, ko mutum ya manta bai yi sujjada ba har aka ɗauki tsawon lokaci ko aka je ƙarshen sallar. A nan gurin ba wai kawai zai yi sujjada ba ne ko ya ruku'i shikenan, ko kuma in yi sujjada da ƙabli ko ba'adi shikenan ya ɗauke masa, ko a ce mutum bai karanta Fatiha ba. To duk wanda bai yi abin da yake rukuni ba a cikin sallah, to sallar raka'ar gaba ɗaya ta riga ya ta rushe ne.
Ta zama condemn.
Ta zama condemn. Saboda haka da za a ce mutum daga karatun Fatiha da sura sai ya manta ya wuce zuwa Sujjada.
sujjada. Na'am, na'am.
Sai daga baya ya tuna, to kawai zai ɗauka wannan raka'ar bai yi ta ba ne ba, sai ya cire ta, sai ya kawo wata sabuwa. Su manya-manya irin su karatun Fatiha, irin su ruku'i, irin su sujjada, waɗanda ake ce musu rukunan sallah.
Na'am, na'am.
Amma abin da yake wajibi da aka ɗora masa shi dole ya yi, su ne idan abin da aka ce ya yi bai yi ba, wajiban sallah, su ne ake masu ƙabli ko ba'adi. Amma mustahabban sallah ba a masu ƙabli, ba a masu ba'adi.
Ba ruwansu da.
Yana da kyau mutane su san da haka. Kaga yana daga matuƙar muhimmanci mutum ya san menene wajibi a sallah, meye sunna a sallah, meye kuma mustahabbi a sallarsa.
Mustahabbi.
Ƙa'idar ita ce, idan mutum a wani gurin da aka ce masa ya yi abu kaza sai ya tsallake bai yi ba, to sunan abin da ya rage, domin akwai abin da yake ya an samu tasgaro sakamakon ƙin yinsa.
Gaskiya ne.
Ɗau misali da muka ba da ɗazu, Annabi sallallahu alaihi wasallama muka ce ya manta bai yi zaman tahiya ba. Kaga wannan abin da ya yi ragi ne.
Rage.
Sa'an nan zai iya yiwa misali mutum ya taso daga raka'ar farko a sallah mai raka'a biyu ko mai raka'a ma huɗu, kawai sai ya fara zaman tahiya. Kaga a nan gurin wa ce ya zaman tahiya a gurin?
Babu.
Ba a saka shi ba.
Ƙwarai.
Sunan abin da ya yi ya ƙaro wani abin da Babu shi a gurin, to sunan abin da ya yi ƙari.
Babu shi. Na'am.
To ga mutumin da yake so ya sami fahimta sosai akan wannan matsalar, haka ya kamata ya ɗauki sauran abubuwan da suke a cikin sallah. To idan mutum ya yi ƙari ko ya yi ragi, me ya kamata ya yi?
Na'am.
Ƙabli ko kuma ba'adi?
Ba'adi, eh.
To nan ne malamai suka sha bamban da yawa. Ba zan kawo zantukan malaman da yawa ba tun da bana so mutane su rikici. Ba so nake a ce na yi ƙoƙari ba.
An kasa fahimtar.
Yawwa, abin da nake so shine jama'a su fahimci abin yadda za su iya yin aiki, tunda ba sun wato zauna a gabana ne don a gwada kwanji ba.
Makaranta.
Yawwa, manufar abin shine jama'a su amfana.
Na'am, na'am.
Akwai malaman da suke cewa duk abin da ya samu mutum a cikin sallah ƙabli zai yi. In dai har sujudar rafkanwa ta kama shi, to ƙabli zai yi, ba wani maganan ba'adi. Wasu kuma suka ce duk abin da ya sami mutum a cikin sallah ba'adi zai yi, ba wani maganar kuma ƙabli a sallah. Duk wannan fahimta ce.
Na'am, na'am.
Wasu kuma suka ce a'a, duk guraren da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi irin abin da ya yi, in abin da ya samu manzon Allah ya same ka, dole ka yi irin na manzon Allah.
Na'am.
Sannan kuma duk wani abin da bai zo a ruwaya manzon Allah ya yi ba, to shi kuma sai ka yi ƙabli. Wasu kuma suka ce a'a, kai ma za ka yi duk abin da manzon Allah ya yi yanda ya yi, amma duk abin da ya same ka daga baya sai ka yi ba'adi. Ka ga maganganu kusan guda huɗu kenan na kawo.
Haka.
To amma duk waɗannan bai wuce kamar wasa ƙwaƙwalwa ba, ɗan uwana mai sauraro na.
Na'am.
Abin da nake so ka ɗauka shine ra'ayinmu na mazhabar Malikiya yana da matuƙar kyau da banƙaye a wannan babu.
Shine duk lokacin da ka yi ƙari, to akwai ba'adi a kanka. Duk lokacin da ka yi ragi, akwai ƙabli a kanka. Shikenan, in ka ɗauki wannan abun zai taimake ka.
Formula ya fi sauƙi.
Kuma daɗin abun, Malam Usmanu, dukkan malamai sun yadda, sun amince. Da a ce ƙabli ta kama ka sai kai ba'adi, ko ba'adi ta kama ka sai kai ƙabli. Saboda haka duk yanda ya kama ka kai ɗaya daga cikin ƙabli ko ba'adi, sallar ka ta yi kuma gyaran ka yayi. Saboda haka ko da mutum wata rana ya samu kuskure a cikin sallah, ya rikici, ya rasa me zai yi, kawai ka dungura kowace, duk wanda ka yi yayi. Wannan in ana maganar tsatsefewa ne, shine ake kawo wancan zancen.
Na'am, na'am.
Ina fahimtar ga mutumin da ya fahimci wannan zancen, in Allah ya zai taimake shi wajen gyara sallarsa da kuma wato gudanar da kurakurai in sun faru a cikin sallarsu, ya kamata yi da su. Sai dai kuma akwai wani abu na daban, domin kamar yadda malamai suke faɗa, dama abin da yake jawowa mutum ya yi sujudar rafkanuwa, ko ya yi ƙari ne, ko ya rage, ko kuma a samu shakka, shine bai san takamaimai meye a sallarsa ba.
Ko ya rage. Haka.
Kaga shakku wani abu ne wanda yake shigowa mutum a cikin sallah.
Ƙwarai kuwa.
Shi ba za a kira shi ƙari ba, domin shi sunansa shakka.
Haka ne.
Ba shi da tabbacin ƙari yayi, ba shi da tabbacin ragi yayi.
Ragi.
Shi kuma akwai hadisi gangariya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya manta, Malam Usmanu, bai san abin da ya sallata na sallah ba, Raka'a uku ya sallata ko raka'a huɗu.
Haka.
Kaga na yawan faruwa musamman irin ƙarshe ƙarshen wata ɗin nan ga 'yan albashi.
Ana samu. Ba samu albashi ba.
Idan ko wata ya wuce 30, ya kawo zama 32, 3, 4, abubuwa suka rikice, musamman ga tsadar rayuwa.
Haka dai.
Wani abu ne wanda yake reality, kada mu yaudari kanmu.
Haka ne.
Idan ɗan adam na cikin damuwa da yawa, damuwa za ta iya bin sa har cikin sallarsa. Sai dai wanda ke da ƙarfin imani, sai zamto sallar kuma ita take wato saisaita masa lamari, ta daidaita masa lamari, ta sa shi ya samu hoshewar zuciya. To amma ba kowa ke da wannan ƙarfin imanin ba, sai 'yan kaɗan cikin mutane.
Sai 'yan kaɗan.
Idan aka yi mutum, idan mutum ba shi da tabbacin me ya sallata, huɗu ko kuma uku, manzon Allah ce to sai ya ce sai ya ɗauki abin da ya sallata kawai uku ne, sai ya ɗauki mafi karanci.
Mafi karanci daga abin da ke kokonto.
Sai ya yi sujada gabanin sallama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan nasi ne, sai ya sujada gabanin sallama.
Sallama. Na'am.
Tunda wannan shine aka samu da bakin manzon Allah ya ce a yi sujada gabanin sallama.
Sallama, na'am.
Yana daga cikin abin da ya sa wasu suka rinja cewa tunda manzon Allah ce a yi gabanin sallama, kawai kowanne a yi shi gabanin sallama. Ina fatar masu ganin mu da sauraron mu sun fahimci abin.
Gaskiya.
In kuma na yi zancen da yawa, to sai mu haƙuri. Allah shi taimake mu.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba yana ce, malam, tambaya yake akan menene alamomi na daren Lailatul Qadri?
To, Lailatul Qadri wacce ake ta fafutuka, Allah ya sa an cin mata, Allah ya sa an yi gam da katar da ita, Allah ya sa ta ratsa ta muna ibada.
Na'am. Na'am.
Alamominta waɗanda suka zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu, galibi wato suna faruwa ne bayan ta wuce.
Na'am. Ok, kafin a gani.
Sai dai a wasu hadisi, a wasu ruwayoyi sun zo cewa dare ne wanda yake babu cikakken sanyi, babu cikakken zafi, wato kamar madaidaicin yanayi.
Yanayi ne.
To amma abin da ya fi inganta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa ranar washe garin daren Lailatul Qadri, ranar za ta fito a tarwal, ma'ana babu gajimare, babu wani hadirin da zai kare ta, amma kuma ba ta da zafi irin zafin da aka saba ganin rana in ta yi tarwal tana yi kamar haka, har sai ta ɗan ɗaga sama.
Zai tare. Tana yi. Kai.
Ka ji wannan? To kaga wannan ihu bayan hari.
Sai an gama gida.
Sai dai a cikin ana daren ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata cewa cikin alamunta zaka ga wato wata, farin wata, moon, kamar tsagaggen kasko. To dai wanda ke gwada maka cewa ana samun daren Lailatul Qadr ne a ƙarshe ƙarshen watan Ramadana.
Gaskiya ne.
Domin ai dama wata yakan yi irin haka idan ya tafi 20 da wani abu.
Sosai.
To abin da dai ya kamata mu sani cewa Allah ya ɓoye wannan abun ne don mai rabo kawai ka ɗauka.
Kai kuma dan ka ƙara himma a wajen fafutukar neman ta.
Neman.
A wannan fafutukar da ake na neman ta, ko da a ce baka dace ba, to za a baka ladan wannan ibadar da kai. Saboda haka Ka yi ibada, ka yi aikin alheri.
Ka yi ibada. Gaskiya ne.
Malam Usmanu, wannan fadaran, dalilin da ya sa ake neman sa, ake neman wannan dare, ba wai dan a yi addu'a a ciki kaɗai ba, ba wai kawai dan a roƙi wata buƙata kaɗai ba. Babban abin da ake buƙata shine Allah ya sa wannan daren ya ratsa kana ibada, sai a ninninka maka wannan ibadar kamar ka ɗauki wata 1000 ko ma sama da wata 1000, Shekara 83 da wata 4 ko kuma sama da haka ma kana yi.
Wata 1000 kana yi.
Kaga kuwa idan aka ce maka ka dace da haka, kaga ka samu jari mai yawa.
Mai yawa fa.
Yanda ranar gobe kiyama in za a yi abin awon kaya, ka san kana da kaya mai nauyi.
Gaskiya.
Wallahu ta'ala alam.
Na'am. Malam, kamar cewa da ake ce ai in daren yayi, bishiyoyi za su kwakwanta.
To wannan aikata tatsuniya ne, Alhaji.
Na'am.
Wannan babu shi a hadisi cewa bishiya za ta kwanta, kare ba zai hari ba zai ba, wannan ba za ka To wannan ai shi sa ban ma ambata shi ba, saboda baya cikin wani abu na ilimi.
Eh, za ka ga ɗakin Ka'aba. Karnuka ba za su yi haushi ba. Gaskiya ne, masha Allah. Sai mai tambaya na gaba kuma, malam, yana cewa wai shin idan mutum bai fidda zakatul fitr ba, wai ba za a karɓi azumin shi ba?
Dan me ba za ka karɓa ba? Ai akwai cikin mutane wanda shi bai da mahalin fitar da zakar da kai.
Kuma gaskiya ne.
La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha.
Na'am.
Kawai dai mu san cewa manzon Allah ya fito ƙarar ya faɗa hikimar da ke cikin zakar da kai shine kada ranar Idi a ce yunwa ta buwayi wani. Ana so a kori yunwa, tu'matan lil masakin. Sannan kuma akwai nau'i banda wannan cikin manufofin da ya sa shari'a ta yi don ta tada komadar azumin da mutane suka yi, tunda dai ɗan adam duk da in aka umarce shi yakan yi ƙoƙarin yin abin da aka umarce shi, to sai ka samu wasu gazawa a cikin ayyukansa nan da can.
Na kurakurai.
To idan yayi aka yi zakar da kai, sai ta tada wannan lankwasar ko mokaɗar ko Eh, da na wannan azumin nasa.
Da azumin ya samu.
Tunda an hana ka in kana azumi kada kai kaza, kada kai kaza. Wani lokaci za ka yi shi amma ko ba mai yawa ba, wanda ba zai hana ka samun ladan azumin ba.
Na mutuntaka.
To in aka yi zakar da kai, sai ta da wannan komadar. Ka duba, duk wannan rahama ce ta Allah subhanahu wataala, yanda dai so ake yi ta ko ina sai an tattaro ka an karɓi aikin naka. In an maka barazanan kuma an ka samu matsala, sai a ce to gyara ta nan gurin, gyara ta nan gurin. Akwai wani hadisi da ke cewa wai wanda bai cire zakar da kai ba, a azuminsa zai yi reto, zai Yana rataye tsakanin sama da ƙasa, ba zai tashi ba har sai ya cire.
Yana rataye ne. Ya cire.
Wannan hadisin ƙarya ne, malamai sun ƙaryata shi, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa ba. Shi yasa ma kaga ai ita zakar da kai ba a rama ta, in ta wuce ka ta wuce.
Shikenan, ta wuce.
Daga zarar baka cire ta gabanin aje masallaci a dawo ba, to shikenan, ko ka cire ta daga baya sai dai ka ce a ce ka ba da sadakar tsaba, amma baka cire zakar da kai ba, shikenan, ba a rama ta. In mutum da yana da abin da zai yi, yayi, wallahu a'lam.
Malam, yanzu kamar halin da ake cikin nan, mutum zai iya cirewa kafin lokacin cirewa?
Kwarai, saboda ai sahabban manzon Allah, an rawaita daga Abdullahi dan Umar, ya sun kasance suna cire zakar da kai kwana 2 gabanin ranar Idi.
Kafin ranar Idi.
Kuma ai ma yafi, saboda zaka ba wa mutum in hatsi ne zai surfa, in wani abu ne zai ƙara inganta shi, ya ma zo ranar gaba na cikin kwanciyar hankali, sakamakon sai sabanin misali sai in ranar ka bashi, zai yi wa in ka bashi ma ya rasu ya zai yi.
Ƙwarai, ƙwarai. Gaskiya.
Zaka tafi masallacin Juma'a kuma ka ɗauki zakar da kai ka kai ma mutum, ya zai da shi?
Wa mutum. Gaskiya.
Amma in ka bashi gabanin wani lokaci, zama to cikin shiri, wanda shi ya fi.
Gaskiya.
Amma wannan fa, tunda ka kirawo maganar halin da ake ciki, ka san wannan maganar halin da ake ciki, ban ce ba yunwa ba, ban ce babu talauci ba, ban ce babu babu ba, ban ce babu tsadar rayuwa ba, amma mutane su ci tsoron Allah, kada su ringa fakewa da ɓuya bayan wannan zance, suna ƙin yin abubuwa na addini, suna yin rowa, ka san, ko kuma suna shiga, suna wato shiga wata ɗabi'a ta roƙo wanda yake mutane sun san cewa mai yawa hakikanin su bai kai wannan abin ba.
Haka ne.
Ina da misalai da yawa, ina da misalai da yawa.
Ko a nan garin da muke, Bauchi kenan, Na san a kafafen watsa labarai mutane kwanakin baya sun ji inda aka yi cincirindo a gurin karɓan zakka ta wani mai arziki wanda aka samu a mace-mace.
Na'am, na'am. Zakka, ƙwarai kuwa. Sosai.
To a cikin waɗanda aka samu sun mutu, a duka abin da ake bayarwa 5,000 ne, 10,000, amma an samu wata alalitatta tana ɗaure da 176,000.
Na'am. Inna lillahi wa
Ni jiyau ne da ganau, na ji na gani kuma na yi magana da Wanda zai karɓi wannan.
Kuma ta je karɓar wannan kuɗi.
Kaga wannan ai talaucin zuciya ne kuma da haɗama.
A ba maganar talauci, ba maganar talauci.
So saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Na san Allah ya faɗa da kansa, innal insana khuliqa halu'a.
Halu'a.
Ɗan adam da gashi ne mutum ne mai yawan ƙorafi.
Tamama.
Idza massahu al-sharru jazua. Idan wani abin sharri ko wani abu na jarrabawa ko wani abin da ba haka ba ya same shi, za ka same shi cika baki ya faɗa a nan ya taraki ya ta.
Taraki.
Wa idza massahu alkhairu manu'a.
Manu'a.
Idan wani abin alheri ya same shi kuma shiru za ka ji kamar an ji an ci shirwa.
Sa takunkumi.
So ba haka ya kamata ba. Allah ce illal musallin, sai dai masu sallah.
La hawla wala quwwata Allahu akbar. Allahu
Su masu sallah ba sa, bai kamata zamto haka ba, sai ku bayan Allah. Ya kamata kowane abu in ya same ka, ka faɗe shi daidai yadda kake ciki.
Allahu akbar.
Kuma kada wani ya ce, a to malam ne ma ai ba wanda abin da zan ci na kwana kaza, saboda haka bai kamata a matsa min sai na cire wannan Zakkar ba.
Zakkar ba.
Dan uwana, idan ka cire arzikinka ne zai karu.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Allahumma ati munfiqan khalafan wa mumsikan talafan.
Ainihin kuwa. Wallahi.
Shi yasa aka ce duk wanda ya mallaki abin da zai ci a wannan rana, to in wani abu ya to akwai cire zakar da kai a kansa.
A wannan ranar, nam nam. Ya karu a kai.
Wannan kai ma talakan jarrabawa ne gare ka, muga za ka cire.
Allah kenan. Ko ba za ka cire.
Wasu in sun samu wanda in yana cikin irin wannan halin aka ce masa ya cire, bai cire ba, to ko ya samu ba zai cire ba.
Kuma gaskiya ne.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalus sadaqati juhudul muqil.
Allahu.
Mafificiyar sadaka babu kamar mai ɗan kaɗan ya ɓamɓara daga abin da yake da shi ya bayar.
Ya bayar.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Malam, tambayar mu ta ƙarshe, dan kira ta na ƙarshe saboda na ga ana ɗaga mana hannu. Washin ya halatta mutum ya keɓance da matar da ya riga ya ba da sadaki amma dai ba a ɗaura aure ba, ya halatta ya keɓance da ita?
Tambaya.
Na'am.
Matarsa ce? Eh. Tambaya nake yi nima. Matarsa ce?
Shi ne na ce
Ha. To, tunda kuwa ba matarsa ba ce ba.
Na'am, na'am.
Ai sunanta ajnabiya.
Na gaskiya ne.
Dan misali an yi baikonta ko an ba da ita ko an karɓi sadakinta ko an sa ranar aure, duk wannan baya sa ta zamto matarsa a musulunci.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ce la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidi adlin.
Na'am.
Babu aure sai an samu waliyi, waliyin mace da kuma shi miji ko wakilinsa.
Na'am.
Wa sadaqin, an samu sadaki. In ma akwai waliyin to ai ba su haɗu ba.
Gaskiya ne.
In kuma an ba da sadaki to ai ba waliyai.
Ƙwarai.
In ma ga waliyan ga sadakin, akwai shaidu guda biyu. In ma ga shaidu biyun akwai siga.
Na'am, na'am.
Shine ni Ibrahim Adam Umar Disina ina neman auren yarka Malam Usman wacce, kar ka bani, domin kana bani ta ɗauru. Ya kamata mutane sani.
Gaskiya ne.
Yawa, kar ka bani. Ba a wasa da aure.
Allahu akbar.
La ne manzo Allah salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Abubuwa guda uku in kai da gaske a cikin su da gaske ne, in kai Wasa ma da wasa ne.
Da wasa ma.
Yanzu misali ko magana nan da muke yi, ina ce maka ka bani, sai ka ce eh, to ga masu ɗaukar mun nan su ne shaidu.
Su ne shaidu.
Shi kuwa dama zan iya zamtowa waliyin abai wakilin kaina, kai kuma kai ne waliyi.
Ƙwarai.
Sannan ko maganan sadaki shi kuma ana iya ba da shi ajalan daga baya. Shi yasa na ce kar ka bani. So kana bani ka gama ya aure, aure ya ɗauru. Saboda haka dole sai an samu siga wannan cewa da ake a gurin abin. Kuma akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce a ringa haɗa aure da su, kamar bayyana cewa an yi auren, duk da cewa shi ba sharɗi bane ba, amma kuma abu ne mai ƙarfi. Shine ba a so a yi aure a ɓoye. Shi yasa a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa a'linun nikaha, ku sanar da aure, waj'aluhu fil masajidi, ku yi shi a masallaci, wadribu alaihi duffa, ko kuma buga masa a ganga, domin abu ne na Na farin ciki. Saboda haka akwai nau'i na ɗan sakewa da ɗan annashuwa da ake so a yi, duk da cewa wannan hadisin wasu malamai sun launana shi, musamman cewa a yi aure a masallacin. To amma dai yana gwada maka cewa akwai wannan zancen asali cewa akwai shi, ya fi zancen wanda babu shi, ya fi zancen kawai.
Gaskiya ne.
Ya wai kana Abu Dawud aqwa ma wajad yarwihi wa da'ifa haythu la yajid fil babi ghayrahu fadhaka indahu min ra'yin aqwa qalahu Ibn Manda wan Nasa'i yukhriju man lam yujmi'u alayhi tarka madhhabun muttasi'u wa man alayha atlaqa as-sahiha faqad ata tasahulan sariha, kamar da Imam al-Iraqi ya faɗa a cikin alfiyarsa cewa ra'ayin Imam Abu Dawuda kamar ra'ayin Imam Ahmad cewa hadisi mai launi ya fi zancen mazaje, inda ya launin ba launi ne na ƙarya ko launi ne na nakara ba.
Na'am, na'am.
Saboda da haka abin da nake so in faɗa shine dan ka ba da baiko ko an sa rana ko an karɓi sadaki, ba matarka bace ba.
Gaskiya ne.
Malam Usman, za ka yi sake ta?
Ba dai ba.
Sau nawa nawa ana ba da sadaki kuma ba sa auren?
Wallahi, a je
a sa ranan, wani lokaci ma a je za a ɗaura auren a gurin.
A raba goro ma.
A raba goro ma.
Wallahi.
A fasa auren. To kaga wannan gwada ba matarka ba ne ba. Saboda haka da yawa zaka ji mutane suna wannan tambayar. Kaga sai zamto cewa shedan ne yake zuga mutane sai ya sa musu shakku a cikin aure. Yanzu misali, duk wanda wani abu ya haɗa ku tsakanin a irin wannan yanayi, to fa za ku zamto ba yadda. Ita illar zina idan aka yi ta, ko da an yi aure, zai zamto babu cikakkiyar girmamawa, ba aminci.
Ba aminci.
Irin wannan pre-wedding marriage da ake, pre-wedding pictures ake cewa, inda za a tafi wani guri, wasu ma su tafi wasu ƙasashe, wasu tafi wasu garuruwa, a je a ta ɗaukan hoto.
Yawo.
Kuma in aka je can, gafata malam, dare ya yi, ba addini, kaga dole a hira. Ban ce ana wani abu ba dai, amma akwai tendency a irin wani abu, sai ga gashi tun daga farkon auren an lalata aminci. Sai ka ga kuma in aka yi auren, ko da an yi biki, an kashe kuɗaɗe, kuma sai rashin aminci. Duk lokacin da ta gan shi baya nan ya jima, ya ta ringa tutuno wannan abu, akwai tendency yi wannan abu. Shi kuma idan ba a samu cikakken yadda da amincewa ba tsakanin ma'aurata, to wannan kaɗai ya isa ya zamto musu sanadiyyar rashin zaman lafiya. Me ya jawo haka? Ƙin bin dokan Allah, ƙin bin dokan manzon Allah, ƙin bin dokan shari'ar musulunci. Wallahu ta'ala alam.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin darasin mu ne insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Goka nake ce da ku assalamu alaikum warahmatullahi.